ننشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا فات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai tare da Albarka Rediyo FM Bauchi kan mita 97.5, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Yuli na shekarar 2023, daidai da 21 ga watan Zulhijja 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ta cikin shirin yadda aka saba shiri ne mai zango uku. Da zangon farko muke komawa ga malam don yi mana tsokaci da tsarabar da aka zo mana da ita.
أحلامنا قوتنا تبلى
A zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa su a wato zaurukanmu daban-daban har da shafin Facebook na Albarka Radio, kuma za mu karanto su wa malam idan hali ya samu dukkan su a amsa muku waɗannan tambayoyi.
أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا.
Zango na uku na ƙarshe za mu buɗe muku layi ku shigo ku yi tambayoyinku wa malam. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa da ku ta cikin shirin. Mu da ku gaba ɗaya mu yi lale marhaban wa malam da dawowa ta cikin shirin bayan balaguro na makonni 2. Akramakallah, barka da shigowa.
Barka Malam Muhammad Sani.
Mu je kai tsaye zangon farko, malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, masu jinmu da sauraronmu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dukan godiya ta ƙara tabbata wa Allah mahaliccin kowa da komi, yabo da salati wa annabi ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wa sallama shayabo da Allah ya ara mana rai muka samu kanmu a wannan rana har za mu gabatar da wannan shiri. Da ya ce komai namu ya zamto a buɗe, dama idan ka zamto mai magana tsakanin al'umma, to fa sai dai kai haƙuri, domin rufe lamarinka yana da wahala. Yanzu fi sabilillahi in ba haka ba, a gidan rediyo Malam Muhammad Sani zaka tallata cewa na dawo daga wani guri wanda dama can abun yana bibiyan mutum saboda wa'azi ko tattaunawa da kafafen watsa labarai. Alhamdulillahi, ina daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imta da zuwa aikin hajjin bana. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun yi karɓaɓɓe.
Amin.
Domin ba aikin ba, shin an karɓa? Don Allah ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan ayyukan waɗanda suka yi da taƙawa, suka yi dan Allah, suka kuma nemi yaddar Allah, suka kuma yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ba wai sallah kaɗai ba, aikin hajji ma dole ka yi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, kamar yadda manzon Allah ya ce huwa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda ku ga ina yi. Hakan nan ko manzon Allah ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Manzon Allah ya ce wa sahabbansa, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, domin mai yiwuwa daga wannan shekarar ba zan sake aikin hajji ba. Sai don to shine hajjin manzon Allah na farko kuma na ƙarshe kuma na ban kwana, domin bayan kwana 81 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mutane gagarinku, ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Saboda haka ba wani abin da za ka shi ka zo wa mutane da shi na tsalaba, musamman a duniyar yau yanda duka an haɗu a ɗaki ɗaya, a gari ɗaya, a cikin gida ɗaya, globalization kenan. Duk abin da ake yi a can kowa dama tun gabanin a faɗa mutane ma sun san ana yi. Sai dai dama abin da ake zuwa da shi na guzuri, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai je umra, Nana Aisha takan ce masa, ka zo mana da guzurin ruwan Zamzam.
To kaga ruwan Zamzam, duk da cewa ban zo da shi ba, in na ma zo da shi ko Malam Muhammad Sani ba zan iya ba wa balle waɗanda suke masu sauraro, saboda adadin na da yawa. Illa iyaka shi wannan ruwa duk wanda ya kawo maka ka riƙe shi, ruwa ne mai albarka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma'u zamzama lima shuribala, shi ruwan Zamzam a duk abin da aka yi addu'a a lokacin shansa ko aka roƙi Allah a lokacin shansa, Allah yakan biya wa mutum wannan buƙata. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzon Allah ce ban san wani abin da yake tsayawa a matsayin ruwa kuma ya matsaya a matsayin abinci ba, abin sha kuma abinci, sai ruwan Zamzam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka na san an mutane sun sani cewa aikin haji da aka je bana, tun da aka fara aikin haji a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yau shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah, kusan shekara 1430 da yafi kenan, ba a taɓa yin aikin haji mai tarin yawa mai yawan jama'a irin aikin hajjin bana ba. A tun da kaga shi manzon Allah da ya fara aikin hajjinsa, an ce ya ɗebi mutane waɗanda suka yi aikin hajji tare da shi, ƙididdigar su ta kai kusan mutum 40,000. To sai dai dama ka ji an ce an yi 100,000, an yi 500,000. Irin shekarun baya za ka ji ana cewa waɗanda suka rijista suka je aikin hajji sun kai kimanin mutum miliyan 2. To amma ana ƙididdigar cewa waɗanda suka yi aikin hajji da wanda suka je ta tsari na gwamnati da wanda suka je irin tsari na ɓarauniyar hanya. Domin 'yan Najeriya bana akwai ɗimbinsu da suka je ta ɓarauniyar hanya. Ina nufin ɓarauniyar hanya ne, amma kuma hanya ce wacce ke ta ƙa'ida, amma sai dai kamar yadda aka san mu da wato banƙara doka. Wasu sun yi amfani da bizoji, kusan ana cewa adadinsu ya kai mutum 5,000 waɗanda suka shiga da bizar izinin shiga ƙasa, ba bizan aikin hajji ba, wanda ake cewa entry visa. Waɗannan duk yana daga cikin abubuwan da ya jawo aka samu cunkoso a guraren zama. Banda haka ma su karan kansu abubuwa da yawa sun faru. Wannan shirin ba shirin labari ba ne ba. Akwai Haji Mubarak ne kuke ko Haji Kira Haji Amsa Kira sunan shirin naku.
Amsa Kira.
Can ne gurin wannan labarin. Ni dai kawai abin da nake so in faɗa mutane cewa alhamdulillahi, na addu'a wa duk mai jin mu da sauraron mu. Zan fara da su gabanin sauran mutane cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara musu zuwa wannan guri. Dukkan musulmi yana wannan fata, musamman addu'ar Annabi Ibrahim ta sa zuciyar kowa yana ɗamfare, yana son wannan guri, kamar yadda Allah ya ba da labari cewa lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye matarsa Hajara da ɗanta Ismail a nan yadda ɗakin Ka'aba yake, sai yake cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Cewa Ubangiji gashi na ajiye a iyalina, zuriyata a wannan guri da baya karɓar shuka. Duk wani abin da ka gan shi kore a Maka, a ruwa ake bashi, amma garin baya karɓar shuka. Inda baitikal muharrami, a wannan gida naka mai alfarma. Ka duba dama shi Allah shine aljabbaru sahibul kibriya wal jabarut, mai yin abin da ya ga dama, ya zaɓi wanda ya ga dama, ya ajiye wanda ya ga dama. Kaga sai bai zaɓi ginin da ya fi alfarma a gurin da yake mai dausayi ba, sai aka duba wato tsakiyar tsauni a cikin sahara. Sai Allah ya ce wannan guri shine farkon gini a duniya, wannan guri nan ne guri mai alfarma, nan ne tsakiyar duniya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladhi bi Bakkata mubarak. Cewa farkon ginin da aka fara yi a duniya shine wannan gini, kuma Allah ce guri ne mai albarka. Ka san ba kasafai ko ina ake kiransa da sunansa a ce yana da albarka ba. To amma Allah ya ce wannan guri yana da albarka, inda baitikal muharrami mai alfarma. Shi yasa idan mutum ya sallah ɗaya a gurin za a ninninka masa kamar ya yi sallah 100,000 a wani gurin da ba wannan ba. Rabbana li yuqimus salah, an aje su a wannan guri shine dan su tsaye da sallah. Saboda haka babbar gajiyar da mutum zai samu Idan Allah ya sa ya je Maka, babu kamar ya yi sallah a guraren da ake sallah don ya samu ninkin ba ninkiyar lada da ake samu. Sai Allah ci gaba da zancen. Abin da yake son faɗa, sai Allah ce faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, ka sanya zukatan mutane yana ƙaunar wannan guri, yana son wannan guri, yana karkata. Ba wani musulmin da zaka ji a ce masa Maka ya ji baya so. Wanda ya saba zuwa Maka ya fi kowa son zuwa Maka. Wanda ya saba shan kunu ya fi kowa sanin daɗin kunu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk mai dama ya je. Hatta talakawa wani marasa shi, dole in ba mu haƙuri cewa kada mu ga masu shi suna yawaita zuwa, ya zamto mana a musu abin suka. Idan Allah ya baka dukiya, yana ya baka damar ka kashe kayarka, illa iyaka ka ringa yi kana duban waɗanda suke na ƙasa. Amma in ba haka ba, ai ba abin da zai tara musu lada inda suka yi dan Allah kamar zuwa Maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bil hajji wal umra, ku ringa yawaita zuwan aikin haji da umra, domin suna kawar da zunubi kamar yadda ɓataccen, kamar yadda ziga-zigin maƙeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe. Ka san ziga-zigi, Malam Muhammad Sani? Yau wato na ɗauka kai ɗan birni, ɗan Indomie, ashe daga guri, daga can, daga ƙauye mun kusa da kai. Saboda haka ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya ce a cikin wani hadisi suna kawar da zunubi da talauci kamar yadda ziga-zigin maƙeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe. Mu tsaya a nan gurin, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alhazanmu da ba su fara dawa ba, musamman nan jihar Bauchi, da Allah ya kawo su lafiya tun daga farko har ƙarshe, kuma Allah ya amsa ayyukan da suka je suka gabatar. Kuma babban abin da ya bani sha'awa a wannan karan, na fara ganin haka tun aikin hajjin bara, shine yadda mutane suke yi wa ƙasarsu addu'a. Da can ɗan Najeriya ba a san shi da san ƙasarsa ba, za a ga mutum ko kaɗan ma ce kai da Allah, amma yanzu kowa an ka tambaye shi me kai wa addu'a, sai ce yayi wa ƙasarsa addu'ar zaman lafiya. Ba mu san wane ne Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'arsa ba. Ba wai addu'ar malamai ce Allah ke amsawa ko limamai ko wanda aka biya musu da su je su yi addu'a ba. Allah mai yiwa wani wanda ba a san kowa ya ba ne ba a cikin mutane, wanda ake ganin sa a kaskantacce ne, ba isasshe ba, ba a tsammata masa amsa addu'a, amma mai yiwa saboda boyayyar alaƙar sa da Allah, sai Allah ya amsa addu'ar tasa, mu ko mu ci gajiyar wannan addu'ar tasa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum, Allah yana wadata ku, yana ba ku nasara da cin nasara ne da addu'an raunana daga cikin ku. Rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Cikin bayi akwai wanda ka gan shi abun renawa, abun wato turewa, amma da zai ce wallahi sai abu kaza ya faru, Allah ba zai bar wannan bawan nasa ya ji kunya ba, saboda kyakkyawar alaƙarsa da Ubangiji, sai Allah ya masa kaya ya sa abun ya faru.
Allah ya saka da alkhairi. Ba su ma kawo min wayan ba, tambayoyi na.
Ko ba ka?
Yau bari mu ɗan duba su, wasu a Facebook ɗin ma suna wajen. Mai sauraro, yanzu kan bari mu je ga zango na biyu na shirin, inda za mu fara karanto tambayoyin da kuke aiko mana. Ku ci gaba da turo su a kan 07061212378. Karmakala, tambayar da za mu ɗauka ta farko cewa take direba ne ya taka yara guda 13 duk suka mutu, shin me a kansa?
Abin da ke kansa shine idan yan uwan suka ce kowa sai ya biya diyyarsa, tunda kisa ne na kuskure, ya biya. Sannan kuma ya sani cewa akwai kafara a kansa kan kowane yaro. Domin wasu suna tsammanin cewa in ka kashe mutum da yawa, kawai in ka yi azumi 60 shikenan ka sauke abin da ke kanka. Ya kamata mutane su sani cewa azumi 60 alfarmar rai ɗaya ne. Saboda haka dama Allah, kamar na faɗa cikin Alkur'ani, abin da ake so a fara da shi shine a yanta kuyanga. Ko? Tunda kuma yanzu babu kuyanga, saboda haka sai a koma zuwa ga mataki na biyu, Shine azumi 60. Allah yake cewa cikin Suratul Nisa'i: faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. In ba a samu kuyanga ba, sai a yi azumi wato na wata 2 a jere. Wannan tuba ne daga Allah. Allah kuma shine wanda yake masani kuma mai hikima. Saboda haka wannan kusan zaka iya cewa ra'ayi ne da mafi rinjayen malamai suka tafi akai. In aka ce maka nemo malamin da ya saba akan haka ma yana da wahala. Illa ya ga kawai akwai wani zance na da ake jingina wa Imam Ahmad da Abu Hanifa a cewa idan mutum ya gagara yin azumin, to za a iya canjawa zuwa ga ciyar da miskinai 60. Nan ba sai an tabbata ya gagara cikin yin azumin. Amma tunda kana azumin Ramadana, insha Allah za ka iya. Sai dai mutane su sani cewa shi azumin ba an ce na mutum 13 sai ka yi shi a jere gaba ɗaya ba. Za ka iya yin na mutum ɗaya, sai ka huta, sai kuma daga baya ka yi na wani, sai ka sake hutawa. Sai da in ya zamto cewa bayan da ka iya ko kuma abin ya ga ya galabaitar da kai da kai ma za a iya rasa ka, don sai a je zuwa ga wani hukunci na daban. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Mijinta ya ƙaurace mata tsawon shekara 1 da wata 6, me matsayin auren?
Auren na nan. Ai idan miji ya ƙaurace wa mace ko na shekara guda ne ko na shekara 20 ne, matuƙar dai a ita bata kai ƙara ba, ita matuƙar dai shi mijin bai ce ya sake ta ba, matuƙar dai alƙali bai sake ta ba, matuƙar dai waliyin macen da wakilin namijin ba su haɗu cewa a raba wannan auren ba, auren yana nan. Wasu suna haɗa a ila'i da irin wato saduwa. Abin da ake nufi da ila'i shine wani yakan ce zai yi rantse cewa ya ƙaurace wa matarsa. Na farko a dole a samu rantsuwa, kuma akwai ƙaurace wa mace. To shine idan mutum ya ƙaurace na tsawon wata 4 bai dawo ba, ita ko matar ta kai kukansa ko ƙararsa akan cewa gashi ya kai wata 4 kuma ya ƙi dawowa, to wannan shine kai tsaye zai iya juyewa ya koma saki. Wannan fa shi ake kiransa ila'i. Amma ita ba rantsewa ya yi ba. Na biyu kuma ita matar bata kai kuka ba, saboda haka tana nan a matsayinta na matarsa, akwai aure tsakaninsu. Aure baya rabuwa dole sai in miji ya sake ko kuma alƙali ya sake ko kuma waliyai sun daidaita cewa a raba wannan aure. Wallahu a'lam.
Idan matarsa ta ɓata masa rai ya rantse ba zai ci abinci ba, daga baya ya ji yunwa ya ci, me sakamakonsa a wajen Ubangiji?
Ya ci abinci mai tsada, sai ya yi sai ya ciyar da miskin. Eh, ka san ga wata mana domin ban tun da ya ci abincin kuma sai ya ciyar da miskinai 10. Fa yut'amu asharatu masakina, in ji Allah subhanahu wataala. Saboda haka ko mutum ya azumi 3 ko kuma ya tufatar da miskinai 10, shine kafarar rantsuwa. Duk wanda ya rantse cewa ba zai yi kaza ba wanda yake halal, ya halatta masa yayi, sai kuma ya ce ba zai yi ba, ya rantse ba zai yi ba, to shikenan in yayi dole sai ya ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da miskinai 10, ko ya yi azumin kwana 3, saboda ba a so musulmi ya zamto yana yawaita rantsuwa. Wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim. Ana ba a so musulmi ya zamto cewa ya zamto mai yawan rantsuwa, ba hali ne na gari ba. In kuma kai rantsuwa, to sai kuma Allah madaukakin sarki zai kama ka. Akwai abin da Allah baya kama wani rantsuwa, irin abin da yake a cikin magana. Wallahi kaza ko la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. Cewa abin da mutum ya yi shirin rantsuwa, ya dage ya rantsuwa, bima aqadtumul aymana, irin waɗannan ne Allah yake kamawa. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka. Malam, tun da ta haihu ba ta yi jini ba, to da ta fara yi sai ta yi kwana 7, to bayan ta yi kwana 6 sai ya dawo ya yi kwana 7. Me matsayin hakan?
To, kamar yadda kullum muke faɗa akan lamarin haila, shi haila ba wata fatawa guda ɗaya da zaka iya game dukkan mata da shi, sai dai ka ta ba da wasu ƙa'idoji waɗanda in aka sa'a wasu sun hau sai su zamto hukuncin su iri guda, amma akwai individual differences da yawa a ciki. Kaga kamar yanzu a cikin tambayar wannan baiwar Allah, farko dai Idan mace ta haihu, jini ya ɗauke mata, ko da washe garin haihuwa ne, babu komai. Ba za a ce dole sai jinin ya kai kwana 40 ko 60 ba. Abin da ba a so shine kada ya wuce kwana 40, bisa nassin hadisi, kamar yadda Ummu Salama take cewa manzon Allah ya sa masu iyaka su masu jinin biki kada ya wuce kwana 40. Duk wani abin da ya karu akan kwana 40 ba jinin biki ba ne ba. To sai ce sai jinin ya zo, yanzu za mu tambaye ta wani jini take nufi. Tana nufin jinin haila ne? Kaga yana da wahalar amsawa. Idan tana nufin cewa shi wancan jinin ne ya dawo, to ya za a yi ya ɗauke kuma ya dawo? Kaga dole akwai buƙatar tara bayani akan haka. Saboda haka ne ke gwada cewa yana da buƙaci, akwai matuƙar buƙata, duk da irin waɗannan shirye-shirye da kuke tsintar amsoshin tambayoyinku a ciki. Yana kuma da kyau a ce mutum yana da wani malami na kusa da shi wanda yake masa close mark, yanda wasu abubuwan dole sai an tambayi shi mai fatawar ya yi ƙarin bayani. Kamar yadda za ku gani wani lokaci idan ana kira kai tsaye, idan mutum ya tambaya sai mun tambaye shi, to kuma in kaza ne ko yaya aka kaza, don ya iya bayar da damar da za a amsa masa daidai, ba irin wannan kurmar tambaya da dole yanda aka baka haka za ka karɓa ba. To sai mu amsa mata, mu ce mata, a baiwar Allah, idan kina nufin cewa jinin haila ne ya zo miki, sa'annan daga baya bayan ƙwaya 6 ya ɗauke sake dawowa, to sai mu duba ke ɗin wace ce ke. Idan ke gwana ce wacce kina iya bambance jinin haila da ba jinin haila ba, a duk lokacin da ke ga jinin haila, jinin haila ne. A duk lokacin da ke ga abin da ba jinin haila ba, jinin istihada ne. Amma idan ya zanto cewa ke ɗin kuma a'a, wato ba gwana ba ce ba, amma dai kin saba yin hailar ki kwana kaza kaza ne yake zuwa miki, to yanzu kuma sai ya canja launi, ya canja kala, ba ki iya gane jinin na haila ne ko ba na haila ba ne ba. To irin wannan in ya rikice miki, sai ki tsaya akan abin da kika saba na al'adar ki. Ai kaga yanzu matan da suke cushe-cushe da allurori da makale-makale, ko ba haka ba? Muka ce idan jinin hailan ya rikice, ki koma akan yanda al'adar kika saba. Ya zo muke tafiya dawo, in kin saba yin kwana 3 ne, to kawai kwana 3 ki zaki ringa yi. Duk wani yanda jinin ya fito, kawai ki ɗauke shi a matsayin jinin cuta ne. Idan kuma wacce take ita mutahayyira ne, ita bata san ma komai ba, a ruɗe take gaba ɗaya, to irin wannan kaga sai aka ce ta yi hailan kwana 6. To kamar yadda masu sauraron mu ba za su manta, in ba su manta ba, kwanakin baya mun faɗi wani saƙo da wata mata ta turo mana, waɗanda zai iya taimaka mana wajen gane jinin haila, wanda in akwai wannan audio yana da kyau ko da shiri na gaba, Malam Muhammad Sani, ka nemi izinin wannan mata mai playing ɗinsa. Wato abin yana da matuƙar amfani, zai taimaka wa mata, ya wayar musu da kai. Abu ne wanda ta faɗe shi bisa ilimi, bisa yau da kullum, a kuma kasantuwar ta ma'aikaciyar lafiya da take da sani masaniya akan larurori nasu na mata, so zai taimaka ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wannan mata ce ba ta adana kayan mijinta, sai shi kuma mijin ya ɗauke kayansa ya mayar ɗakin amaryarsa. Akwai laifi a haka?
To in dai da gaske tsakani da Allah ba fakewa aka yi wannan tambayar ba, an shi shigan bultu, in dai da gaske ne, ya kamata mata su sani cewa yana daga cikin abin da muke so a wato jikinsu, a halinsu da ɗabi'unsu. Idan ka samu mace mai tattali, abin zai maka komai kuɗinka, komai wadatarka, komai yadda kake kawo abu, idan ya zanto cewa matarka tana tattalin abu, abun zai ringa maka daɗi. Yana daga cikin abin da zaka ji muna hira a waje akan iyalanmu, kai cewa wacce ai gonar tattali ne, wacce kuma yana kanta ballagaza ce. Sannan ma shari'ar musulunci ta faɗi wato qualities na mata ta gari, yadda ake so mata musulma ta kasance. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mata ta gari ita ne ya hilati idza nazarta ilaiha asarratka, in ka kalle ta za ta sa maka farin ciki, za ta sa maka jin daɗi. Wa idza ghibta anha ahfadatka fi malika wa maliha, ko fi nafsiha wa maliha, cewa sannan ita ce wacce in baka nan za ta kiyaye maka a dukiyarka da karan kanka. Kamar da zuwa cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa almar'atu ra'iyatun wa mas'ulatun an baiti zawjiha, cewa mace mai kiwo ce, za kuma a tambaye ta a lamarin tattalin kayan gidan mijinta. Saboda haka abu ne wanda ke doka. To idan ya zanto cewa mace tana ballagazantar da kayanka, ɗayar kuma tana kulawa, in ka ɗauka saboda haka kuma ka faɗa masa saboda haka, zai iya yiwuwa ma wannan ya zamto punishment gare ta dan ta kula, amma wannan ba za a ƙirga shi daga cikin zalunci ba. Za ka ji a cikin amsa tambayar na cewa in haka ne, saboda na san mu maza wani lokaci sai a fake da wani uzuri ko ɗan wani kuskure guda ɗaya, sai kuma a buge da zalunci. Ya kamata kowa ya ji tsoron Allah. Alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Ka san in kana zalunci kana yi, in ba ka yi ba ka yi.
Na saka menene farillan takaba da mustahabbai da sunnoninta?
Farillan takaba da mustahabban takaba Wannan ya tuna min labarin wata ɗaliba ta da aka taɓa yi.
da sunnoni.
Ɗaliba ta ce, amma ta girme ni da jimawa ta yi. Kuma ɗaliba ta tun farko lokacin muna karanta a islamiyyar dare, wato ta kasa auruwa. Ka san abin da take yi wa mutane? Idan miji ya zo neman aurenta, sai ta ce masa farillan alwala guda nawa ne, sunnonin alwala guda nawa ne, farillan wanka guda nawa ne, sunnonin wanka guda nawa ne. Na ce mata, baiwar Allah, ai ko malamin ki idan kika masa wannan tambaya ba dole ya iya ganewa ba. Mutane su samu wayewar kai, wato cewa farillan alwala, wanka, sunnonin alwala, wannan wato malamai da suka sauwaƙe abin. Irin wannan bayanan ka ce farillan alwala 10 ne ko sunnonin alwala 10 ne, ba za ka cika samun sa haka daki daki a cikin littattafai manya na da ba. Sai dai ka ji bayanin ana cewa abu kaza mustahab ne, abu kaza sunna ne muakkada, abu kaza wajib ne, abu kaza fardun ne. Saboda haka baiwar Allah, ni dai yanzu in kika ce in miki bayanin farillan takaba da sunnanin takaba, ni mai amsa tambayar ba dole in iya faɗa miki da ka ba, sai dai in ce miki baiwar Allah, takaban nan fa gaba ɗaya abin da ake so shine ki kula da abu guda biyu. Takaba ba, tunda me yasa aka ce ai takaban ne ma farko?
Miji ya mutu.
Eh, maza mu ba a ce mu takaba ba, mata aka ce mu takaba, saboda ƙaunar da mata suke yi wa mazaje da zamantakewa su da mazajen su, in dai akwai zaman Allah da zaman daɗi, wato ƙauna ce ta gaba ɗaya. Ka san sau da yawa matanmu wani lokaci wato ƙaunar su gare mu har takan ɗara ƙaunar mutanen gidansu ta fito daga can. Ko akan wani lokaci ma za ka ga za ta maka taɗin gidan nasu, ta zazzage su, ta aibata su, wai duk cikin soyayyar miji ne. To idan yau miji ya tafi, wato mata sukan samu ɗimaucewa, sukan samu rikicewa, sukan yi kishinsa. To shine sai musulunci ce kin ga tunda haka ranki yake, saboda haka ki ci gaba da zama a matsayin ki na matarsa, domin ana ɗaukan mai takaba kamar mai idda ne. Kaga mai idda ai duk da cewa mijin ya sake ta, amma musulunci na da gadin ɗinta a matsayin matarsa, don wani ba zai iya neman ta ba. Saboda haka ita ma mai idda ka mai takaba kamar har yanzu tana tare da mijinta, don bai bata halatta ma wani ba. Shi yasa aka ce ba za ma ta fita ba balle wani ya ganta. Shine abu na farko, ba fita. Abin da ke da fita, ba fita wajen gida don wasu buƙatun rayuwa, don gaisuwar mutuwa, don gaida mara lafiya, don biki, don aiki, duk wani abin da yake wani garari ne, fita ba ta dole ba, to ba maganar a yi idan ana yin takaba. Amma za a iya fitowa daga cikin ɗaki, za a iya fitowa daga cikin ƙofa, za a iya kaiwa da komowa a cikin gida. Duk wannan bai daga cikin abin da ba a so dai wani namijin waje ya ganki, balle ma hali irin na maza. Wani ya ƙyanƙyasa ya gani kina fama da rabuwa da mijinki, shi kuma ya hango cewa son keke an hana shi gaba ɗaya, ke ɗin ma baki fita ba. Na biyu, ko da Allah zai sai ya shigo, to aka ce banda kwalliya, kwalliyar da za ta iya jan hankalin maza zuwa gare su, tunda su mata sun fi kowa sani akwai kwalliyar da gangan ake yi don ta ɗaga hankalin namiji ko ta ji hankalinsa, amma ba a hana ta yin tsafta, ta wanke jikinta, ta shafa mai, ta wato kintsa kanta ba. Amma kwalliyar da an yi ake yi don a attracting ɗin namiji, to haramun ne. To banda wannan abu fa, duk wani abun da Ake cusawa cikin takaba ba shi da asali. Zance kamar ka ji a ce wai in ana takaba dole ya zamto cewa a zauna da kaya ɗaya, ba za a canza kaya ba, sannan wannan kayan bayan an yi takaba da shi ba za a ci gaba da amfani da shi ba, sai dai a sai ba da sadakarsa. Dole ki zauna kan karabno, tabarmar kabunan kaba, dole ki riƙe buta, dole ki riƙe carbi, dole ki riƙe wuka tare da ke. Wuka kuma wa za ki tsorata baiwar Allah? Mala'ika mutuwan da wani wasu kina maganin sa ne, balle qul tafaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wa zai isa? Wa idza jaa abuna ba wala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Saboda haka duk waɗannan al'adu ne. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne takaba: ki zauna a gida kuma kada ki fita ki ado. Wallahu a'lam.
Ya saka da alkhairi. Farillan takaba guda biyu ne kenan.
A tuni na faɗa hukunce hukunce takaba. Na wala.
Wannan ya halatta mutum ya haɗa niyyan biyan azumin Ramadana da na Arfa? Misali, ana bin sa azumi, yana kan biya sai azumin Arfa, zai yi haɗawa da niyyan biyan na Ramadan ɗin yayi na Arfa?
A'a, azumi in na nafila ne guda biyu suka haɗu waɗanda suka yi kama da juna, to akan iya haɗa su gaba ɗaya a yi su tare. Da misali kamar azumin Litinin ya faɗo ana azumin Arfa, to zaka iya haɗa niyyar azumin Litinin ɗinka kuma da azumin Arfan ka kai. To amma yanzu kamar ka ga azumin Arfa sunna ne, wancan kuma da ake binta wa farilla ne, wajibi. To za ka haɗa farilla da wajibi? Eh, shi ko farilla idan aka ce shi farilla ne, to dole fa a yi shi daban-daban. Yanzu misali ana bin ki azumin watan Ramadana saboda kin sha, sannan kin yi bakance cewa za ki azumi. Kaga duk waɗannan guda biyun a farilla ne, dole ki rama su. To ba za ki iya haɗe su ki ce bari ki musu kuɗin goro ba. Amma in sunnoni ne ko mustahabbai, za ki iya haɗa su. Wallahu a'lam.
Saka malam, ya halatta na shafa dye ko wani abu makamancinsa a kaina don ya gyara gashina ya yi baƙi?
Me dye?
Wani abu ne mai sa gashi ya yi baƙi.
A'a, idan mutum yana Allah ya yi shi da wata halitta, sai ya ce bari ya sanya wani abun da zai canja masa wannan halittan zuwa wani abun da ya fi kyau. Wannan akwai rena Allah subhanahu wa ta'ala, kamar baka yadda da kyautar da Allah ya maka ba. Wannan ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma duk mai yunƙurin yin haka. La'anallahu alwasilata wal mustawsilata wal washimata wal mustawshimata wal qashirata wal maqshurata wal falijata wal mutafallijata al mughayyirati khalqillah. Manzon Allah ya tsine wa mata masu sadar da gashin su da gashin wani abu. Ya tsine ma masu zana fuskar su don su ƙara wa kansu kwalliya. Saboda haka in Allah ya yi ka ɗan baƙi kace sai ka koma fari, ka canja halittar Allah. Ka shiga cikin alƙashiratu, masu ƙoƙarin saɓule halittar su zuwa wani tsari na daban don su ba wa kansu wato yanayi mai kyau a ganin su. Wanda kuma ko a duniyance ka san cewa wannan abun wato ba girin girin yake ba, baya mamai. Galibi cuta ke komawa mutane, ka ga mutum koɗewa yake yi ya kuma haka wani koɗaɗɗe koɗaɗɗe, amma ba zai zamto irin zubin da Allah ke yin a farare ba. Amma da a ce Allah subhanahu wata'ala da ya baka halittarka, sai ka ce bare ka inganta wannan halittar, ka gyara ta. Misali, da Allah ya yi ka baki lokacin hunturu, in baka sha mai ba za ka fito wani bursinsini bursinsini, sai ka sha mai saboda jikin ka zamto ya yi santsi, ya ba da sheƙin da ba za a ganka kamar ka fito daga toka ba. Wannan ba canja halittar Allah ba ne ba. Yanzu misali, me yasa ake cewa mata da suke shafa relaxer, relaxer ba shafa shi ba haramun ba ne ba? Saboda me? Ai relaxer baya sa gashi ya koma baki, amma yakan inganta gashi, ya sa shi zamto yana da santsi, ya kuma rabu da junansa. Shi sai kullum mu ce go and buy Just for Me, Black and Dark and Lovely ko Soft and Beautiful wa iyalinka, ba haramun ba ne ba, ko ba haka ba? Yanzu misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alaikum bil ithmidi inda nawm fa innahu yajlu al basara wa yunbitu ash-sha'r. Hadisin Tirmidhi, cewa ku dinga sa tozalin ithmid in za ku yi barci, yana ƙara gani. Kaga dama asalin ganin Allah ya maka, amma kuma sai ka sha abin da zai ƙara inganta shi. Wa yunbitu sha'r, yana kuma sa gashi ya toho. Kaga wannan ba canja halittar Allah ba ne ba, a inganta kanka kake yi yanda a halittar da Allah ya maka za ta ƙara ingantuwa naturally. Wancan kuma zaka ga artificial ne, haramun ne. Amma yanzu da za a ce sai Allah subhanahu wataala ya baka halittar, sai wani a ausari Ko ta jarrabawa ta faɗa ma wannan halittar taka. Kawai misali, kana da hannayenka guda biyu, sai ɗaya hannunka ya fita ko aka sare shi, to babu laifi in ka ɗauko wani hannu artificial ka saka, domin dama wancan yana da can haka ke, wani abu ne ya faru. So in ka mai da gurbin wannan abu, ba za a ce ka yi laifi ba. Dalili kan haka, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Uhudu, sai aka sari wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan karan hancinsa, aka kwashe masa karan hancinsa. Bayan ya warke, manzon Allah yake cewa yi karan hanci na zinare ya ringa sakawa. Ka san mutumin da ya karan hancin zinare, ko da dai wato siffar bata kyau ba, ka san dai isasshe ne. Saboda haka zai dan rage, zai dan kara masa daraja. Ka san wadata da kuɗi, ko da baka da ƙira mai kyau, to za a sa a ɗan wato rage maka ganin reni saboda ɗan dalolin da Allah ya danka a hannunka.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, rago ne ya samu guda ɗaya kuma yana da ɗan da bai masa yanka ba. To wanne ya kamata ya yi, suna ko lahiya? Shekara 1 kenan aka masa haihuwar bai yi sunan ba.
Ai wato yankan suna ya fi yankan layya wato ƙarfi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa cikin hadisi yayi, kullu mauludin, kullu gulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq, cewa kowane ɗa in aka haife shi kamar an ba da jinginarsa ne, ba za a karɓo jinginar tasa ba, dole sai an masa yanka a ranar sunansa, ranar suna, ranar 10, ranar 7 ga haihuwarsa kenan. Ka gane? To amma layya suna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma sunna ce mai ƙarfi, shi yasa aka ce ba za a ci bashi ayi layya ba. Kuma mutum ba zai matsa wa kansa cewa dole sai yayi layya ba. In Allah ya bashi dama, lalle yayi layya saboda ya wadata kansa da al'ummar musulmi da nama.
Suna fa, akramakallah, za a iya cin bashi a yi suna?
Eh, in kana ganin zaka iya biya ba, kamar kana da tabbacin wani kuɗin zai shigo maka, ya halatta ka ci bashi ka sauke abin da ke wajibi idan kana tabbaci.
Allah ya saka. Yana da mata ne sai ya ce ya sake ta, sai ta ƙi tafiya. Ya matsayin zaman su?
A'a. Eh, ta ƙi tafiya saboda tana so ta yi idda ba. Dama ai Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina, cewa su ma kada su fita kuma kada ku kore su. Sai dai in sun zo da wani abin da yake alfasha ko suna kawo fitina ko tashin hankali a cikin gida, to nan kuma sai a ce ta fita. Idan kuma misali bayan ta gama idda ne ce ba ta ba, me saboda yaranta, sai ka fita daga gidan ka je ka mata kai wani gidan in kana da shi.
gama idda,
Domin akwai matsayin da ake kaiwa da iyali, dole a dinga ɗaga musu ƙafa. Wannan abin da na faɗa ba dole ba ne ba. Ina magana ne akan wato na mataki na kyautatawa da mutuntawa. Domin akwai wata matsalar da kwata-kwata ba a faɗinta a wajen karatu ko a ina ma. Kuma matsala ce wacce tana nan a cikin fiqhun mu na Malikiya. Mas'alatul kaddi was si'aya, ana kiranta mas'alatul kaddi was si'aya. Shine idan kana da mace wacce kuka tashi tare, kuka yi ɗawainiya tare, kuka samu arziki tare, to fa ta cancanci a bata wani abu na dukiyar nan, ba wai sai ba gado ba kaɗai. Ko da misali a ce ka mutum ne ma fa, za a iya cire mata mas'alatul kaddi was si'aya, duk da yake cewa mas'ala ce mukhtalafun fiha, ban so ma a ce na kawo ta a irin wannan gurin karatun ba, amma dai ya kamata cewa mutuntawa da tuna baya, ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa Nana Khadija idan aka yanka rago ko wani abin yanka, sai ya ce cinyar gaba a kai wa kawar Khadija ta guri kaza, a cinyar baya a kai wa kawar Khadija ta guri kaza. Manzon Allah yana tuna abin da ya faru da shi, da yana ta kula da shi, da wani sai ta ɗauka duk da ba ta nan, da balle kuma wani take nan. Musulunci fa ba wai kawai kawai yin abu ne gaba gaɗi ba, ana buƙatar a dinga haɗawa da mutunci da dattako da yakana da ya kamata. Wannan shine ɗabi'u shi na gari, su ne kuma ake kiransa dattako. Wani abun ba sai an ce maka dole ba, za ka yi saboda mutunci da ya kamata.
Allah ya saka. Shin yin dada da gashi ya halatta wa mace kuma musulma? Malam zai ce me dada?
Dada ya tsana ƙato.
Akramakallah, ba shi ba ne.
Mene?
Wani cibir cibir ne da kayi da matasa suke, shi ne suke ce masa dada a wannan
To, ka san mu a Hausar mu ta can arewacin jihar Bauchi Akan ci yar dada, ana ce mata yar tsana ko irin abin da ake yi wa yara, yar bebi, riƙon yar bebi, tunda duk ba tambaya ba haramun ba ne ba ko? Riƙon yar bebi ba haramun ba ne ba, akwai shi a musulunci. Riƙon yar bebi ba haramun ba ne ba, sai dai kawai kada a siffanta ta da siffar mutum, a sa mata wani abin da zai fitar da ita daga cikin normal halittar da aka saba. To misali, kaga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka kawo na Aisha gidansa, kasanto tana da yayi, tana yarinya, an kawo ta har da wasu kayan wasanta. Ta zo gidan manzon Allah tana da wato dokinta na wasan yara, amma yana da fuka-fuki. Kaga daga zaran aka ce doki a masa fuka-fuki, kaga an ɓata halittar, an san ba haka take ba. Misali yanzu, misali kamar a ce yar dada da taya kamanta, ko a ce
Goran wannan yara sai sa masa kaman gashi, gora ne na drinks.
Yawa yanzu a cikin gurin a gidan wata ƴata bana matawa, akwai wani fulo a gidanmu ta riƙe shi wa ƴarta ne. Hakan nan har ma ana goya mata, sai yana da muhimmanci da yawa, muna gani ta ƙwace wani. To duk wannan abun ba haramun ba ne ba, Malam Hausa ne. To Me dada?
me dawo dada? Matasa sukan yi cibir cibir da kansu maza.
Me cibiri cibiri?
A karamakallah ɗan yi shi, to ya zan kwatanta ne?
Faɗa mun da Hausa.
To ai cibiri cibirin shine kawai sukan ɗan ƙuƙƙulla gashin su.
Abun ku ne wannan jaranci ne irin yaran
To akan ƙuƙƙulla gashi na matasa shine suke ce masa dada. To wannan kuma mace ce ma ta yi.
Farko dai haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qazza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abin da ake ce masa al-qaz'u. Al-qaz'u shine ka sa wani guri, ka yi aske wani guri ya wani guri yawa. Shi yasa kaga irin abin da ake na toliya haramun ne. Irin abin da ake na gegire, ka san gegire? Me gegire?
Askin Fulani ne a karamakallah.
Yawa na yafa. Yanzu Allah.
Na manta, amma na yi aron wannan ɗin ku ne malam. Ma yau na dawo babbar bare.
To, Awal shahid wani wasa ne. Haramun ne. Shi ne wanda hadisi ya tabbata cewa na har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qasd. Saboda duk wani askin da zai saka wani guri ya wani guri, ko a tara wani guri ya wani guri, ko a cibiri cibiri, ko a yi wani abu da yake irin askin yan rawan nan, ko wani arna suke ga an tara gashi a gaban goshi, bayan kuma a aske shi, duk wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan mace, duk wani abin da yake ado ne wanda yake ba na musulmai masu daraja ba aka take yi, ba a san shi da da kasantuwarsa adon musulmi ba, an san shi ne adon waɗanda yake ba musulmai ba, ba imani ba, mamiya manzon Allah sallallahu alaihi ba, to haramun ne mutum ya kwaikwayo irin wannan adon da kwalliyar. Manzo Allah ke cewa man tashabbaha bi qaumin wa huwa minhum, duk wanda ya kama da wasu to yana cikin su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu
a'lam. Me hukuncin namiji mai wulaƙanta iyalinsa baya sake musu?
Ai wannan kan ba buƙatar a ce sai an jawo aya, kowa ya san hukuncin. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Cikin abun koyi mai kyau yana nan cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin maza abin da yasa ba sa sakewa iyalansu gudun kada ta rena shi. Ana haka musamman cikin gargajiya. Za a ga da idan mazaje za su shigo gida sai sun yi gyaran murya, wai saboda in akwai wanda ta yi mummunan zama ta gyara, in akwai wanda bata ɗaura ɗan kwalinta bata ɗaura, irin wannan kaga wani shirme ne. Kamata yayi ta ƙara cire ɗan kwalin ma, ta ƙara yin abin da ta ja masa hankali ma, shine abin da ya kamata, ba wai wannan zaman gargajiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu koma zuwa ga rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. An tambayi na Aisha cewa faɗa mana ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a gidansa. Ke kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhahakan bassaman wa kana fi mihnati ahlihi. Manzon Allah in yana cikin gida za ka gan shi ko dai yana murmushi, ko dai yana dariya, ko kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taya iyalansa wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama an rawaito cewa yayi tsere-tsere tsakaninsa da Nana Aisha, har ma da suka yi tsere-tsere a karo na farko ya tsere mata, sai da ya bari ita ma ta fara nauyi, da suka yi sai ya tsere mata, sai ce hadhihi bitilka, na rama wancan da kika tsere min. Duk wannan kyakkyawan hali ne ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin iyalansa da za ta hau raƙumanta, manzon Allah ya durƙusa ta taka Cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta taka kafaɗar manzon Allah, ta ɗale kan raƙuminta. Kai wane ne bawan Allah da ba za ka yi wa iyalinka irin wannan ba? Ana ganin kayi da san abin da kake tsoro sai a ce maka Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Wannan ai gargajanci ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin gargajanci ne ka ɗauki abin da Allah bai ce kada a yi ba, manzon Allah bai ce kada a yi ba. Wai a cikin mun ne kan baya biya iyalinsa. Duk ɗawainiyar da muke yi da neman da muke yi, ƙarshen wa ake kashewa? Ba iyalin ba ne ba. Saboda haka wa namiji, kai Allah ya yi ka kawo, ita kuma ta kashe. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hawat Aishatu ila shay'in hawa ilai. Idan ka isa ka tsallaka wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kai musulmi ne, abin koyin ka ne cewa Nana Aisha idan tana son wani abu sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana biye mata na son wannan abu. Idan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tafiya fa aka yi saboda sarƙarta ta faɗi, aka dakatar da rundunar gaba ɗaya saboda sarƙar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana gwada maka yadda ba su jin kunyar girmama iyalansu. Tambayi matan, idan suka je Maka suka ga kowa na rungume da iyalansa, ba wanda ke sa a musu kayan, sai su yi abin ya ba su sha'awa. Ya kamata mu gyara duniyar mu mai rayuwa ta ƙauna da soyayya, tunda musulunci cewa yi dama can in za yi aure, ka auri mai iya bayyana maka so da ƙauna. Tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata masu iya bayyana muku ƙauna. Kada ka auri bagidajiya wacce tana so amma ba ta iya bayyana maka tana so ba. Alwaluda masu haihuwa, fa inni mukathirun bikum al umama, dan zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka.
Na'am.
Wai da gaske ne wasu kamar ƙawaye ko wasu daban ba sa iya wa mutum sadakatun jariya kamar tona rijiya ko bohol, wai dole sai magadan mutum ne?
Fatawa ne wanda akwai tsohon alkawari, akwai sabon alkawari. Na ce tsohon alkawari duka da fatawoyin mu shine idan mutum ya mutu, to ba wani wanda zai iya yin wani aiki na lada har abin ya je zuwa ga mizanin ko ma'aunin wannan mutumin ko akawun ɗinsa, sai dai ɗansa ko ‘yarsa wanda yake da alaƙa da shi kai tsaye. A waccar fatawa da uba ma zai yi wa ɗa ba zai same shi ba, mata in ta yi wa miji ba zai same ta ba. Ni dai na fi shafaɗan wannan fatawa, ko a cikin wannan shirin ma na shafaɗa, amma duba da abin na karanta na fatawoyin malamai da matsayar malamai, na dawo daga wannan zance. Fahimta ta yanzu shine duk wanda ya yi aikin alheri ya ce a tura ma wani akawun ɗinsa, wani abu zai same shi. Wallahu alam.
To akramakallah, tambaya ta ƙarshe cewa take, da Allah ina so ka mun bayanin yadda zan bambance tsakanin mai maganin gargajiya da boka. Dan Allah ya jarabe ni da ciwo wadda masu magani na cewa namijin dare da mayu. Malam, ina tsoron faɗawa halaka.
To gaskiya ne, baiwar Allah. Waɗannan gurare, ina nufin lamarin boka da mayu da masu maganin gargajiya, suna cakuɗewa kuma suna haɗuwa a wasu gurare, suna kuma rabuwa a wasu gurare. Musulunci ya amince da magani, maganin nan na gargajiya ne ko kuma maganin na bature ne. Abin da ake nufi da maganin da musulunci ya amince da shi, wanda aka yi amfani da abin da yake a fili, abin da yake wato ba haramun ba, abin da yake ya halatta dama can a sha ko a saka ko a yi amfani da shi. Sai aka gano bayan abin da ake amfani da shi kuma ana iya sarrafa shi ko ana iya barin sa yanda yake kamar haka a matsayin magani. Yanzu misali kamar an gano cewa ararraɓi yana magani, darbejiya tana magani, kaushin abu kaza na magani. Kaga wannan amfani da itace, ko an yi amfani da cewa aka yi amfani da lallas yana magani, ko aka yi amfani da ƙaho yana magani, ko aka yi amfani da wata dabara yana magani. Kaga wannan abin da ake nufi da traditional medicine a yanzu in haka ne ake nufi shine abin da ba a sa shi a ɗakin bincike, aka ba shi dose, aka ba shi wato wasu abubuwa na side effects ɗinsa da bayanansa, an yi bincike a kansa, ba shi ake nufi da magani.
side effects,
Amma ba haka ba, kusan makomar maganin bature da maganin zamanin ai ɗaya ne. Galibi yana komawa zuwa ga itatuwa ne, yana komawa zuwa ga wasu abubuwa ne da ake hahaɗawa.
Ka fahimta? Saboda ka galibin aka ce magani, ana nufin da magani da aka saba da shi, wannan na zamani, wannan na bature, wannan modern, wannan kuma mai traditional wanda aka samu tun iyaye da kakanni. Ka gane? Amma shi bokanci shine mutum ya ce maka yana da wasu abubuwa na daban waɗanda ba na fili ba, wasu rauhanai waɗanda idan aka yi amfani da su sukan iya tasiri akan faruwar abu, ko sa shi ya faru ko kuma hana shi ya faru, ko iya mai da wani abu ya koma ya yiwu da a irin salon da ba kasafai aka saba samu ba, ya zamto akwai irin abu da ake miracles. Shi ne ake nufi. Kamar yanzu misali haka kawai wani ya ga wata ce zai iya sa wane ya so wace, sai ya amfani da wasu kulumboto ko ya amfani da wani ɓangaren jikinsa ko wani abin da yake amfani da shi a haɗa wani abu ne wanda yake na saddabaru. Kaga wannan abu ne wanda yake ba a ganin sa, kuma wani abu ne ake so a tasiri. Asali wani abu ne wanda mai iya sawa ya hanawa, mai iya kullawa shine Allah subhanahu wataala. Wannan nau'i ne na aikin Allah, sai wani ce shi ma yana da wata power da zai yi amfani da ita don ya sa wannan abun ya yiwu. Shi ake kiransa bokanci. Sannan akwai ɗan duba, shi kuma zai gano maka abin da ake tsammanin faruwansa, ko ake gano maka abin da zai faru gabanin ya faru, yadda haka kuma zai faru, ya yi da'awar wannan abu. Kaga nau'i ne na da'awan sanin gaibu. Saboda haka ba masu maganin gargajiya ba, ko masu ruƙiyya da sunan addini, ko masu ruƙiyya da sunan amfani da wasu addu'o'i, idan suka wuce gona da iri daga yanda a shari'a ta yanka musu, suka ƙara da wasu abubuwan da suke ganin cewa za su iya taimaka sa abu ya yiwu ko ya hannu, ko suna da wasu abubuwa na baiwa waɗanda suke cewa suna da'awarsu, to irin wani abun galibi hanyar tafiya zuwa ga bokanci. Saboda haka shawara ta gare ki, ke a irin wannan gabar, bayan faɗa miki wannan zance haka gamamme, akwai buƙatar ki faɗi menene yake yi, don tambaya ba a yin ta a duƙunƙune, don ya zamto cewa a ɗora miki abin da kike yi da abin da yake yi da abin da ake faɗa miki da abin da kike gani, amma wannan shari'a a ga ya dace ko bai dace ba. Shi yasa nake cewa kullum in aka bar fatawa irin wannan abin, akwai buƙatar ku dinga kusantar malaman ku don ya zamto cewa sun ƙara fito muku da wasu abubuwan da ba a da bayanai sosai a nan gurin, su fito muku da shi da su fili. Wallahu ta'ala a'lam.
Don kalla mun samu lokaci, wani lokaci za mu duba yanayin su cewa namijin dare, su mayu da sauransu a mahangar addinin musulunci.
Ƙwarai da gaske. Dan wasu masu ciwon zazzaɓi ma cewa ake mayu ne.
Allah ya saka.
الورد فينا والرياحينا.
Mai sauraro, bari mu yi amfani da wani layi na daban don karɓar tambayoyinku, wato 09049762972. Za mu yi amfani da wannan layi don ku kira ku yi tambayoyinku, la'akari da tangarɗar na'ura da muka samu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Ina tare da Abu Ummu Kai daga Saminaka.
Saminaka, jihar Kaduna ka kama mu?
Eh, Saminaka, jihar Kaduna.
Na'am, to me tambayar ka?
Kawai ina yi wa malam barka da dawowa daga hajji.
Mu malam ya gode sosai, Allah ya saka a gaida
Ni mai da barka dawowa daga hajji, in dai ba kaza zai kawo mu ba. Na gode.
Na Allah ya saka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan, bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Kuna tare da Yahaya Isa Musa da Gabarin.
Me gudunmawarka, Malam Yahaya?
Tambaya ko gudunmawa?
Daga farko dai ina yi wa malam barka da dawowa da fatan an yi ibada karɓaɓɓe.
Amin, na'am.
Na biyu tambaya na shine, malam, mace ne ta kashe mijinta, sun haifi yara. Yaran suna ƙanana ta kashe musu uba. To bayan sun girma suka samu labarin abin da ya faru. Sai suka yi Allah ya isa wa mahaifiya. Ya matsayin wannan Allah ya isa sun yake?
Na'am.
Farko farko da duk wanda ta kashe mijinta bata da gadansa. Duk wanda ya kashe wani za ta yi ta kaba, domin ai sunansa mijinta.
Na'am.
Za ta yi ta kaba amma ba za ta gaje shi ba. Domin ai baka da abin da za ka hana cewa ba ta kaba ba, saboda sunansa gabanin ya mutu mijinta.
Mijinta, na'am.
Sannan ko ba zai gaje ba, ta gaje shi ba, saboda nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Idan yara suka ja Allah ya isa wa mahaifiyarsu kan abin da ta cutar da su, Allah zai iya kama ta ma. Amma sai na san yaran kirki komai abin da mahaifiyarsu ta musu ko yaya ne za su iya mata. Saboda haka kuskure ne su jawa mahaifiyarsu Allah ya isa, domin nau'i ne na kamar zagi.
Mahaifiyarsu.
Bai kamata ba, sai zanto cewa sun rasa biyu, sun rasa samun biyayyar iyaye mahaifiyar, domin ko da mahaifiyarsu ba musulma ba ce ba, ko da tana yin ayyukan banza, karuwa ce ma, to hakkin biyayya wa mahaifiya yana nan a kansu.
Mahaifi.
Saboda haka ko da ta aikata laifin kisa, hakkin biyayya na mahaifiyarsu yana nan a kansu. Saboda haka dole su risina mata. Cewa da Allah ya fara wala taqul lahumu uffin, kada gaya mata ko da tir, yana nan har yanzu a kanta. Saboda haka su ne sun ci wannan kalma, in sun faɗa bayan ma ba dole ya kama ta ba, kuma su ɗin Allah muna tabbacin cewa zai kama su da abin da suka yi na faɗa wa mahaifiyarsu baƙar magana. Mahaifa Malam Muhammad Sani ba abin wasa ba ne ba.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu je kai tsaye ga tambayar ki.
Malam, tambaya na shine jinin haila na ya saba zuwa mu kwana 5. To da azumi sai ya zamana wani lokaci kuma yakan ɗauke mu a kwana 4. To sai ya zamana da azumi a rana na 5 ɗin na tashi ba na azumi. Sai kuma ya zamana ya ɗauke. To ya matsayin wannan shan ruwan da na yi?
To ya ke ma za ki tashi baki azumi? Ai kuskuren da kika kenan. Kamata yayi lokacin da zaki lokacin suhur ya kamata ki duba ki tabbatar cewa ya ɗauke ko bai ɗauke ba. To amma tunda baki niyyar azumi ba, kuma yanzu ya bayyana cewa ke ɗin ba kya me ba kya wannan jinin. Saboda haka abin da ke kanki shine al-imsak, kamewa. Amma baki da azumin wannan ranar, saboda la salata la siyama liman lam yujmi siyama min al-layl, babu azumi ga wanda bai ɗauko niyyar azumi tun cikin dare ba.
Allah ya saka.
In azumin farilla ne, in nafila ne ake ɗaukar sa ko da hantsi, matuƙar ba a ci komai ba.
Duka duka shirin kenan, madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ke ɗaukar nauyin shirin, Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗa wani mako a cikin sabon shirin Matambayi Baya Ɓata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أمتي